A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nazzil minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu ta'ala a yau za mu yi bayani akan wani babban sarki na biyu kenan daga cikin wa'innan sarakuna na cikin The Key of Lisa of Solomon, ma'ana Gotiya kenan. Wanda muka kawo sarki na farko, yanzu kuma za mu kawo na biyu da izinin Allah. Wanda a cikin wannan littafi marubucin ya ɗaura wa'innan sarakuna a cikin wa'innan talasamai, insha Allahu ta'ala, yadda mutum zai yi amfani da su cikin sauƙi da izinin Allah. To wannan bayani yana da matuƙar amfani, wannan kuma sirri yana da muhimmanci sosai da izinin Allah, yadda za mu yi bayanin shi dalla-dalla, wannan sarkin da ƙarfin shi da kuma yadda yake ayyukan shi da izinin Allah. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel mai albarka, danna mana alamar subscribing. Bayan ka danna alamar subscribing, danna liking a wannan bidiyo, ka yi sharing domin 'yan uwa su gani su amfana. Eh, lallai insha Allahu ta'ala. To saboda haka insha Allahu, kamar yadda muka ainihi muka fara, to za mu ci gaba da izinin Allah ta'ala. To wannan dai sarki ga bayanin shi kamar haka. Wannan sarki ana kiran shi da Agaris ko Agaris. Wani babban sarki ne wanda ke da matuƙar ƙarfi, wanda yake ɗauke da ƙarfi a cikin jerin manyan ruhohi. Ana ce masa yana ƙarƙashin ikon gabas, ma'ana yana shi ne ke mulki runduna na gabas, power of the east. Bayyanansa, wannan sarki yana bayyana a siffar tsoho mai kyau, yana tafiya a kan kada, ma'ana crocodile kenan, yana tafiya a kan kada. Zai bayyana a fuskan tsoho, sannan kuma saman kada yake, kuma yana riƙe da wata tsuntsuwa wadda ke kamar shaho kenan, tsuntsuwar farauta kenan, shaho. To haka yake bayyana. To yana bayyana da wannan tsuntsuwa goshawk a hannunsa. Duk da wannan yana da kamanni mai laushi da salo mai kyau. Sannan kuma yana bayyana ne cikin fuska mai kyau, ba na tsoratarwa ba. Insha Allahu ta'ala, ikon da yake da su da kuma ayyukansa, yana sa mutanen da suka tsaya cik su fara motsawa. Ma'ana ko wani abu na aja'ibu haka wanda yake tsaye sai a ga yana motsawa, ya yi ko ya juya kanshi haka, ko ya cire kansa dai aja'ibu haka. Ko ka ɗauko dutse ya yi magana, ko ka sa bishiya ta motsa. To dai wasu abubuwan dai da ba su motsi. To idan ka yi amfani da wannan sarki za ka sa su suna yin motsi. Insha Allahu. To ga mai buƙatan aja'ibu wanda zai sa wasu abubuwa suna faruwa waɗanda ke da ban mamaki, to zai yi amfani da wannan sarki da izinin Allah, kuma bai da wahalan aiki. Sannan aikinsa na biyu, yana dawo da waɗanda suka tsere. Ma'ana idan mutum ya yi laifi ya gudu, ko kuwa wasu mutane suka yi laifi ba a san su ba sun gudu, To yana sa su dawo. Sannan aikinsa na uku, yana koyar da kowane yare. Idan ka mallaki wannan hadimi, kowane yare za ka na jin shi. A rana ɗaya zai koya ma kowane yare. To aiki ne na aljanu, ba na mutane ba, balle ka yi mamaki. Insha Allahu, duk da abin yana da ban mamaki, kowane yare a ƙanƙanin lokaci zai koyar da kai. Aikinsa na huɗu, yana da ikon a rusa manyan dauloli a wannan duniya. Ma'ana, idan ka mallaki wannan hadimi, kamar wasu ƙungiya ko wata ƙasa ko wani sarki ko wani abun nan masarauci haka, ko wanda yake da mulki ya yi maka abin da bai dace ba, to wannan sarki yana da ikon da zai haifar da girgizan ƙasa a wannan waje da ka umarce shi, ko a wannan waje da aka ma laifi, ko a wannan gari da aka ma laifi. Ko ya tada hargitsi a kan wannan gari kenan. Sannan kuma na biyar, yana haddasa girgizan ƙasa. Yana haddasa girgizan ƙasa a kan inda aka ma laifi ka umarce shi. Na shidda, yana cikin rukuni na virtues. Insha Allahu yana ɗauke da sojoji 31,000 a ƙarƙashinsa. Yana ɗauke da sarakunan da yake mulki na sojoji 31,000 suke ƙarƙashinsa. Alamarsa akwai lamba ta wannan talasami da ake amfani da ita don kiransa. Daga ko'ina mutum yake, idan mutum yana son ya yi hulɗa da shi, to zai iya yin hulɗa da shi a kowane ƙasa yake, kowane gari yake, ko ina yake a duniya. To saboda haka insha Allahu ta'ala kun ji bayanin wannan sarki kenan, wanda yake sarki na biyu a cikin The Lesser Key of Solomon. Insha Allahu ta'ala kun ji yadda bayanin shi yake. To abin da ke faruwa, wa'innan hadimai ba za a ɗauki irin sirrinsu ba a ba mutum ya je kawai ya fara, domin ba ƙananan hadimai ba ne. Wannan sarki ne wanda na biyu daga cikin wa'innan sirrika kenan da muke bayarwa, kuma yana da mulki da ƙarfi sosai da runduna. To wannan irin hadimi, to kun ga ba zai yiwu a ce ga sirrin shi ba kowa ya je ya ɗauka ya yi, domin akwai wasu ƙa'idodi da sharuɗoɗi da ake bi, wanda dole mutum sai ya bi su sannan zai iya yin wannan aiki. To saboda haka insha Allahu ta'ala ga mai buƙatan wannan sirri, to zai iya mana magana ta WhatsApp, sai mu mashi bayani yadda abin yake, kuma ya aikin shi ya samu nasara da izinin Allah. To insha Allahu ta'ala a nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing, liking, yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Insha Allahu ta'ala za mu ci gaba da karatu a inda za mu ci gaba da kawo muku wannan sarakunan har inda muka tsaya. Yadda mutum zai san yadda ayyukansu yake da kuma ƙarfinsu da kuma yadda suke. Idan ma za ka iya yin aikinsu da izinin Allah, lallai insha Allahu. To saboda haka nan za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan sirri. Kada a manta da danna subscribing, liking, sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo da izinin Allah. Da haka muke cewa wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.